Peace be unto you, everybody. It is Saif Jamil. Today I would like to talk about determination. Our wise men are saying that practice makes perfect, and wherever there is determination, they must have terminating. And it is with the determination the aeroplane fly away. Anything you want to do or you plan to do it, just concentrate on it. Even if it's not happened before, be the first one to do it. Why not? Don't bother, irrespective of the difficulty it is, how long it takes, just believe in yourself that there is nothing impossible in life, but it's the matter of determination. I will repeat it again. Believe in yourself that there is nothing impossible in life, but it's the matter of determination. We all have dreams, but there is a great difference between those who fulfill them and those who don't. But the successful person dreams thinks about the successful person dreams thinks about how to make his dreams comes true and then takes action. At the end, I want to give you one important thing that you should put it in your mind, that every one fail of your plan is one step that is closing you to success. It's the one step that is closing you to achieve what you are expected to. So take this note. Thanks for watching. Barkanmu dai. A yau ina so in yi magana akan determination, wato dagewa ko kafiya akan abu. Masu hikima suna cewa da koyo akan iya, kuma duk inda aka samu dagewa to dole za a sami mai jarrabawa. Idan na ce jarrabawa, ina nufin za a samu ƙoƙarin yi. Sannan da jarrabawa da dagewa jirgin sama ya tashi sama. Za mu yi mamaki yadda jirgin sama ya tashi sama. Da dagewa da jarrabawa Neil Armstrong ya je duniyar wata. Duk abin da ka shirya za ka ko ka tsara, ka mai da hankali a kan shi ko ki mai da hankali a kan shi, ko da a ce babu wanda ya taɓa yi sai kai ko sai ke, yi shi da ƙoƙari, dage a kan shi. Kar mu damu da cewa abin yana da wahala, zai ɗauki dogon lokaci. A'a, mu sa a ranmu cewa wannan abin da muka sa a gaba za mu mai kyau, to babu wani abu da zai zo ya hana shi a cikin rayuwarmu. Lallai muna so mu cin masa, kuma za mu dage mai iyaka ƙoƙarin mu tabbata cewa mun cimma wannan abu. Dukkaninmu muna da mafarkai, amma akwai bambanci tsakanin waɗanda suke cike nasu da wanda ba sa yi. Sai dai mutum mai nasara shine wanda yake tunanin yaya mafarkinsa zai kasance, zai zama gaske, ya yake tunanin ya zama gaske, sannan kuma ya ɗauki mataki akan wannan mafarkin nasa na nasara. A ƙarshe ina son ba mu wani abu mai muhimmanci, shine mu saka a ranmu cewa duk wani abu da muka so mu jarraba muka samu akasi na samun wannan abun, to ya zama mataki da wanda muke kusa da cin nasara. Zan maimaita, shine dukkan wani abu da muke so mu cimma kuma muka faɗi, to wannan mataki ne na samun nasara gaba kaɗan. Barkanmu da kallo.